Wannan magana da ya faɗa sai Allah ya kama shi a kanta. Idan shi baya tsoron Allah, baya kunya, ai du abin a buɗe yake, a bayyane yake, a zahirance yake. Mu ba wawaye ba ne, ba jahilai ba ne, ba sokaye ba ne ba, da ilimin mu. Karkari a ce an fi mu ilimi, shi profesa ne, amma profesan inda bai aiki ya nuna son rai da son zuciya, bai amfani da ita ba. Mu kuma za mu fito a nan mu ya galgala shi, tunda ya nuna yana da ɓangaranci, ya mai alakanta abin da harkar addini, ya ce wai ana zaune lafiya, abin da ake yi federal tana karfa karfa, tana shishigi, tana shiga abin da ba ruwanta. Shi yana ina sanda aka ce za aka cire shi wanda yake cewa an cire din? An ce an cire shi ba bisa ka'ida ba. Shi jahili ne shi bakarin bai san me hukuma, duk abin da ake yi bai sani ba ne, bai san ana kotu ba ne, ko kotu ƙarya ce? Eh, kowa ai zaman da yake cewa zaman doka kowa yake, ai daman kowa zaman doka yake. Ai yanzu Aminu fa ba fa zaman kansa yake a Kano ba. Ya kamata ku gaya mai idan ma alal misali ya zautu ne baya cikin hayyacinsa, ku mai da shi kan hayyacinsa. Yawwa, ya gane cewa fa shi Sarki Aminu zaman doka yake yi a Kano. Duk abin nan da aka yi a buɗe aka yi shi a idan al'umma, aka yi shi a gaban duniya, ake yin sa ana yaɗawa, ga mataki mataki da ake. Yawwa, don haka kai yi tunanin cewa wai zai fake da wani, har yana cewa zaman addini kaza kaza, zai fake da wani Kano ta kai, sai yanzu ya san da haka. Ina ake rusa dukiyar al'ummar Kano, ya ja bakin sa ya shiru, yana baya kasan ne. Allah ka raba mu da irin waɗannan munafukan malaman masu son ci da addini, masu fakewa da addini, wai su suna faɗakarwa. Nan aka zo aka kama 'ya'yan Kano, kuma da aka kama su a zanga-zangan nan, hukumar 'yan sanda sun fito sun faɗa gwamnatin jihar Kano ce ta sa ta kai su Abuja, ta sa ta ba su umarni a kai su Abuja. Kaga kenan waye ya tsare su? Gwamnatin jihar Kano ce ta tsare su. Bai da aka karɓo yaran bai iya challenging ɗin gwamnatin Kano ba, sai yake ɗauka alhakin akan gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya ai ba laifinta ba ne ba, ba ita ta kama su ba, gwamnatin Kano ce ta kai su Abuja. Ai hukumar 'yan sandan Kano sun riga sun fito sun faɗi bayanin nan, amma ya ja bakin sa ya shiru saboda yana da interest a ransa, bai ce wai laifin gwamnatin jihar Kano ba ne ba. Kuma me yasa da aka kama su ragowar jihohi, gwamnatin jihohin su ba sun bi yaran ba, sun karɓo su ba? Me yasa gwamnatin Kano bai bi? Ai daɗin ta iyayen yaran nan sun fito sun faɗa, sun je gidan gwamnatin ma an hana su su ga gwamna, balantana ma kuma bai bi gwamna ne ma ba da dama kar a gan shi. Amma kawai saboda ma'annan mutanen munafukai ne masu ci da addini, kawai ku zo ku fake da yan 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 yan, wai shi ne ga mutane wai Allah ya sa ta babbake da wuta ma kana.